نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بير قوتا من البركة وتر رمضان, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 2 ga watan 7 2014. Muna nan a cikin Suratul Mulki ko Suratul Malik, za mu tashi aya ta 20. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala, wani zai shiga addinin musulunci. Kana so za ka shiga addinin musulunci? Kai ne ka amince da ‘yancinka ko wani ya takura ka yi maka dole ya ce sai ka musulunta dole?
Wallahi malam, abun ya zo man mafarki ne kawai, suna amince da kaina.
To gaya mana yadda abin ya faru, me ya faru? Ya ya faru abin? Ka yi mafarki kamar me?
Wallahi mafarki ta zuma cewa wannan abin ne ya kamata ya shiga.
Allahu akbar. Ya ce mafarki ya aka ce mai ya kamata ya shiga musulunci. To bari gaya ma abin da ake shiga musulunci don kai maza ka shiga. Ashhadu Allah ilaha
Ashhadu la ilaha illa la ilaha illallah wa ashhadu
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullah.
Abinda kace cikin harshen Larabci, ka ce daga yau na yadda, na amince, na gamsu, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka yadda da haka?
Na yarda.
Ka ce daga yau ka amince Annabi Muhammadu manzan Allah ne, bawan Allah ne da Allah ya aiko shi da Ƙur'ani da Musulunci. Ka amince da haka?
Na amince.
To amincewarka da waɗannan kalmomi guda biyu, Allah abin bauta shi kaɗai, ya aiko annabi da Musulunci da Ƙur'ani, yadda ka da wannan ya mai da kai musulmi. Me sunanka da kake amfani da shi?
Wallahi suna Usman.
A dama can sunanka Usman?
Usman ne.
To sai a ban maka Usman, domin Usman babban mutum ne mai daraja a musulunci, shine wanda tun yana duniya aka bashi gidan aljanna. Don haka muna fata ka zama irin Usman. Daga wane yanki ka fito?
Daga Nasarawa State.
Daga Nasarawa State ka fito.
To Allah ya tabbatar da kai a musulunci. Akwai 'yan kwamitinmu yanzu za su tattauna da kai, kuma za su gaya maka ko za su ilmantar da kai abin da ya hau kan wanda ya shigo addinin musulunci. Muna fatan Allah ya tabbatar da kai. Ka yi karatu ko kana karatu?
Na yi karatu.
Me ka karanta ko a ina kake yanzu a karatun?
Yanzu a to ai karatu na yi karatu boko ne.
Ok, ka yi sakandare yanzu ko kana jami'a?
Na gama university ma.
Ka gama university, me ka karanta a university?
Ina koyarwa nan, ni malami a FCE.
Ok, malami ne ka a FCE. Me kake koyarwa?
Business.
Business admin ko?
Business admin.
To, masha Allah, to Allah ya tabbatar da kai a musulunci. Ce akwai ɗalibanka a nan ma. To Allah ya tabbatar da alheri. ‘Yan kwamiti, aiki ya hau kanku, ku je ku ilmantar da shi tunda ya shigo addinin musulunci. Kun ji malami ne a FCE kuma yana da digirinsa a ɓangaren business admin. To Allah ya tabbatar da shi a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amman hazal lazi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman inal kafiruna illa fi gurur. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan haza istifhamu inkari, ana jan kunne ne da kuma rashin amincewa da abin da kafirai suke yi, waɗanda suka butulce, suka kafirce, suka yi wa Allahn da ya halicce su tawaye. Allah ya ce, amman hazal lazi, shin wane ne wannan ko wane ne, huwa jundun lakum, wanda zai zama mai taimako da kariya a gare ku, yansurukum, wanda zai taimake ku ya kare ku, min dunin Rahman, ba Allah ta'ala ar-Rahman ba. Wa kuke da shi? Menene shi? Waye shi wanda ya isa ya tsare ku ko ya kare ku, ko ya ba ku agaji ko ya ba ku kariya daga Allah idan Allah ya nufe ku da bala'i ko ya nufe ku da azaba? Akwai shi? Babu. Inil kafiruna illa fi gurur. Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce wa Allah suka butulce masa ba su zamo ba sai a cikin rudi, suna cikin rudi. Shi yasa Allah ya ce la yaghurrannaka taqallubul lazina kafaru fil bilad. Kada kai koman waɗanda suka yi wa Allah butulci a ban ƙasa ya yaudare ka ko ya ɗau hankalinka. Mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan, summa ma'awahum jahannamu, sannan makomasu wata jahannama. Wani gurin Allah ya ce rubama ya waddu lazina kafaru law kanu muslimin. Waɗanda ba su shiga musulunci ba za su yi fata a wani lokaci cewa ina ma sun kasance musulmi. Allah ya ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu. Basu su ci su sha, sannan guri da tsammani da sa rai ya yaudare su ya hana su musulunci. A wani guri cewa wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru masawal lahum. Waɗanda suka kafirta suna ci suna sha kamar yadda dabbobi suke ci suke sha, Allah ya ce makomarsu shine wuta. To a nan ma Allah ya ce wanda duk yake jin akwai wanda zai taimake shi ko ya kare shi ko ya kiyaye shi ko ya tsare shi daga wata musifa ko wani tashin hankali ko wani bala'i ba Allah ba, to lalle wannan mutumin ya shiga rudu da hayaniya. Da haka mu koma ga Allah, mu san ƙarfi duka na Allah ne, taimako na duka na Allah ne. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zallazi yansurukum min ba'dihi. Idan Allah ya taimake ku to babu rinjaye, ba wanda ya isa rinjaye ku ko ya fi ƙarfin ku. Saboda Allah ya ce wa indana wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, babu wani abu face taskarsa tana wajen Allah. A wani guri ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, bataliyan mu, rinjinan mu, tawagan mu, Allah ya ce su ne masu nasara, masu rinjaye. Wani ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta ya ce ni zan yi rinjaye da ni da manzannina. Kaga waɗanda suka kafurce ma Allah, da Adawa da Samudawa da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da duk sauran waɗanda suka kangare, da bala'i ya zo ko musifa ta zo ko azaba ta zo ko tashin hankali, wa ya tsare su? Wa ya kare su? Babu wanda ya isa ya kare mutum daga bala'i sai Allah ta'ala. To Allah ne ya turo musu abin saboda sun kafirce, sun butulce, sun ƙibin Allah subhanahu wa ta'ala. Amman hazal lazi yarzuqukum, Ko wane ne wannan allazi yarzuqukum, wanda zai azurta ku, in amsaka rizqahu, idan Allah ya damƙe arzikinsa, ya ƙi sakin arzikin, wa kuke da shi ba Allah ba zai muku arziki? Akwai shi? Babu wanda ya isa ya zo da arziki in ba Allah ba. To menene arziki? Arziki iri-iri ne. Kada ka ɗauka sai an maka kuɗi sannan aka yi maka arziki. Abinda kalmar rizqu take ɗauka a harshen Larabci shine al'ata'ul mustamir, ka samu abin da baya yankewa, kuma abin yana faranta maka rai, yana jiyar da kai daɗi. Wadda'im, ka samu abu titir na alheri a hannunka, shi ake kira arziki. Abinda malamai suka kasa arziki na farko, al'aqidatu sahiha rizqun. Allah ya azurta ka da aƙida ingantacciya arziki ne. Sannan musulunci arziki ne, bin sunnar Manzon Allah arziki ne, sannan mace ta gari ita ma arziki ne. Wasu ma suka ce kullu ma yuntafa'u bihi, duk abin da ake amfana da shi, minal mali, na dukiya, wal jahi, ko matsayi, Allah ya ka mai daraja ko mai matsayi, ko ana ganin kimarka, ko ana ganin martabarka, ko ana ganin matsayinka, ana yin abu saboda kai, aw sultan, ko Allah ya baka daman mulki, kuma mulkin kana adalci, to shi ma arziki ne. Aw sihhat, Allah yi ka mai lafiya ma menene? Arziki ne. Awul malbas, ko Allah ya baka tufafi masu kyau, shi ma arziki ne. Awul maskan, ko Allah ya azurta ka da gida, katafaren gida, shi ma arziki ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce arzikin duniya Allah ya baka abu huɗu: ya baka gida yalwatacce wanda zai ishe ka kai da iyalanka, sannan ya baka mace ta gari, domin duk girman gida idan matar gidan rigimammiya ce, to gidan ba shi da daɗi. Haka duk kuncin gida idan matarka ta gari ce, sai ka ga gidan da faɗi. Saboda hakan aka baka gida kuma matar gidan ta zama ta kirki, gidan ya zamo mai faɗi, kaga an faɗaɗa maka ƙirjin matarka ta zama mutuniyar kirki, an yalwata maka gidanka ya zamo yalwatacce, to wannan arziki ne. Sannan a baka abin hawa mai lafiya, in keke ne kacan bata zubewa, baya saurin faci, baya sacewa. Idan babur ne baya yawan cin fulogi, kai ta bugawa ya ki tashi, sai ka buga adadin cikin carbi bai tashi ba. To ba irin wannan babur din ba da an ganka yara sai su gudu saboda turi, ko tsohuwar mota da kyar take tashi, ka kira ta taki amsawa, ka kira ta taki amsawa, ƙarshe sai an zo an tura ma, da an ga ka buɗe gareji sai a guda a ɓuya saboda turi da ake sha. To kaga wannan wato duk matsala ce. A baka abin hawa, in keke ne in ka hau lafiya lau, in babur ne da ka buga so ɗaya ya tashi, idan mota ce da ka kira ta so ɗaya ta miƙe. To wannan shine arzikin abin hawa mai daɗi. Sannan a baka aboki mutumin kirki. Aboki mutumin kirki yana da amfani, domin shi zai taimaka maka in za ka yi kuskure ya nuna ma, in ka yi daidai ya ƙarfafa ka. Shi yasa cikin abubuwan da annabi yake neman tsari ya ce Allahumma na'udzu bika min khalilin makirin qalbuhu yar'ani wa aynuhu tar'ani in raha hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaaha. Yace Allah ka tsare ni daga aboki makiri, zuciyarsa kullun tana kanka, idansa kuma yana kallon ka. Idan ya ga kaya abin kirki sai ya ɓoye, in ra'a hasanatan dafanaha, da kaya abin kirki sai ya mata jana'iza ya sa makabarta ya rufe. Wa in ra'a sayyi'atan, idan ya ga kayi kuskure a za'aha sai ya ta gaya wa jama'a, ai wane ya kuskure, wane ya kuskure. To wannan annabi yana neman tsari da irin wannan abokin, abokin da ba shi da amfani kenan. To da haka samun aboki na gari ma arziki ne. Haka ilimi, Allah ya baka ilimi na addini ko na zamani, wannan shi ma arziki ne. Haka Allah ya baka ‘ya'ya masu nagari, shi ma arziki ne. Sannan arzikin nan ya haɗa arzikin duniya da arzikin lahira. Wa yashmalu al'ata ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Akwai arzikin duniya, akwai arzikin lahira, akwai kuma al-arzaqu zahira, akwai al-arzaqu al-batina. Akwai arzikin fili, kowa zai ganka ya ce a wannan mai arziki ne, an ganka da gida da mota da iyali da abinci da sutura, kuma dai da gani baka bushe kayi tsuke ka zama kamar kadangare ko gumi baka yi ba.
Da gani an san cewa kana cikin hayyacinka. To wannan shine abin da Annabi ya ce, idza ataka Allahu malan falyura athara ni'matillahi alayka wa karamatihi. Idan Allah ya maka arziki, to a ga alama arzikin tare da kai, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka ɗora mai kyau. Wannan yarda da arzikin Allah ne, ba ƙazanta da sa riga mara kyau shine tsoron Allah ba. Al-Imam Shafi'i yana cewa hassin siyabaka mastata'ata fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa da'i takhashshuna fi siyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu fajadidu thawbika la yadurruka ba'da ma takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yuhramu wa rasasu thawbika la yaziduka izzatan inda al-ilahi wa anta abdun mujrimu. Imam Shafi'i ya ce ka inganta rigarka, ko tsohuwa ko guda ɗaya ce, wanke ta, kai mata bula, kai mata sitati, kai hularka gidan wanki a wanke mata, ka karya ta, sata a tsakiya ko ka ɗan turo ta gaba kaɗan. A ganka fes, kada ɗauka addinin Musulunci addini ne na ƙazanta ko na datti ko ba gayu a cikinsa, babu ƙalƙalewa. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Wani sahabi ne ɗan gaye, sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ji ana magana girman kai, sai ya ce to wannan gayun da kwalliyar da tsaftar da ƙayan da muke yi shi ma laifi ne mu daina? Annabi ya ce a inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Kai saboda kwalliyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙanshinsa, har yana da rigar da ya ware na taron baki, wanda zai sa ta ya kima ta ya fito a tari baki. Saboda haka kaga kenan sa riga mai kyau in dai halalin ka ne to ba laifi ba ne, yana cikin arziki na zahiri da Allah yake wa mutum. Akwai arziki na baɗini, shine Allah ya ba mu zaman lafiya. Zaman lafiyar nan da kuke gani yafi komai tsada. Kuma zaman lafiya ba shi da addini, ba shi da ƙasa, ba shi da guri, kowa yana son sa. In musulmi ne kai kana son zaman lafiya, in kirista ne ma kai ma kana son zaman lafiya, don ba a zuwa masallacin ana rigima, ba a zuwa cocin ana rigima. 'Yan siyasa suna son zaman lafiya, da zaɓe da ɗan takara da jefa ƙuri'a da rantsar da shugaba duka sai da me? Sai da zaman lafiya. Ɗan kasuwa yana son zaman lafiya, ɗalibin ilimi yana son zaman lafiya, malami yanzu hatta karatun nan da muke shashi ne na cin moriyar zaman lafiya, don ba zaman lafiya ba za a yi karatun ba. Kaga ashe zaman lafiya ya fi komai tsada. Shi yasa hatta a harkar kashe kuɗi na gwamnati, ɓangaren security ba a lissafa nawa aka kashe. In ma gwamna yana so ya sata ko shugaban ƙasa yana so ya sata ko ciyaman, sai ce duk kuɗin ya tura su a harkar security, saboda babu report. Da abin da aka ce an kashe akan zaman lafiya ba a binciko shi a ɗago a ce nawa ne. To kun ga ashe shi kansa jami'in tsaro fa yana son zaman lafiya, domin da ka gan shi kaga cewa lalle yana son zaman lafiya. Ga tsoro gaban tsoro, shi ma yana son zaman lafiya, don sai an zauna lafiya duk barazanar nan da yake ana tashin hankali shi ma tsorace yake. Ashe zaman lafiya arziki ne babba. Da haka duk mutumin da yake so ya karya zaman lafiya ko ya kawo fitina ko tashin hankali ko rigingimu, to wannan bai wakilci addinin Musulunci ba. Addinin Musulunci ya fi sa a zauna lafiya, domin a zaman lafiya Musulunci ya fi cin nasara. Shi yasa shekara 13 ana yaƙar Annabi da sahabbansa, amma Annabi bai ce su ɗaga ko su maru wani ba. Kufu aidiyakum, ce aka kuma riƙe hannayenku, saboda a cikin wa'azi da zaman lafiyan da ake yi ne Annabi ya yi nasarar cusa Musulunci da aƙida ingantacciya a cikin sahabbai har suka gane. Su kuwa munafukai ca suke yi ai rudu wal gaufihi la'allakum taghlibun, ku je ku tada hayaniya, ku tada rigima, ku tada hankali ko ku yi nasara. Shi ko Annabi yana a nutsu a taru. Shi yasa kaga a sallar Juma'a saboda nutsuwa ko surutu ba a so kai, kai hatta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna in ana sallar Juma'a ba a yadda kai ba, saboda so ake a nutsu a tara hankali. Kun ga ashe kenan zaman lafiya, al'amnu wal istiqraru rizqun. A samu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali arziki ne babba. Allah ya ba wa ƙasa zaman lafiya, ko ya ba jiha ko al'umma ko gari ko gida in akwai zaman lafiya. Kai ko matarka ce kuka samu zaman lafiya da ita, zaka ga aure ya fi arziki. Da ‘ya'yanka ku samu zaman lafiya da maƙota, duk inda zaman lafiya yake arziki ne wanda ya kamata a ci gaba da kula da shi. Akwai kuma arziki na ilimi da nutsuwarka kai kanka. Allah ya baka nutsuwa, ya baka wadatar zuci, ya cire maka damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai da hange-hange da hassada da ƙeta da mugunta da nunkufurci.
Duk waɗannan musifa ce, in Allah raba ka da su yayi maka me? Yayi maka babban arziki. Sai kaga ka huta, zuciyarka a yalwace, hankalinka a kwance. In Allah ya baka ka gode, in ya hana ka ka yi haƙuri. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lahu. Kun ga mumini shi yake morewa da irin wannan. Shi yasa malamai suka ce kullu man tafa bihi muntafi'un fa huwa rizquhu. Duk wani abu da zaka amfana da shi to arzikinka kenan. Da haka kenan Allah ashe ya ma kowa arziki a cikin mu. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi yake yalwata arziki ga wani, wani kuma Allah ya dan takure arzikin nasa ya zama ba mai yawa ba. Shi yasa Allah ya ce wa kuke da shi in ba Allah ba? Idan Allah ya riƙe arzikinsa wa kuka isa ya muku arziki? Shi yasa wani guri ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Wane ne yake muku arziki daga sama kuma ya muku arziki daga ƙasa? Arzikin sama iri biyu ne, akwai mai raya gangar jiki, akwai mai raya ruhi. Wahayin da Allah ya aiko shi ma arziki ne, ruwan sama da ke zubowa shi ma mai arziki ne. Ashe kenan Allah yana mana arziki biyu ta sama, arzikin da zai raya mu a addinance shine wato wahayi da Allah ya aiko manzanni, da kuma arzikin da zai raya mu a duniyance shine ruwan sama da za mu ci mu sha, mu shuka, mu noma, mu rayu da wannan abu. Amma yamliku sam'a wal absara, wani gure ce qul man yarzuqukum minas samawati wal ard, kace wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa? Qulillah, kace Allah ne kadai mai azurtawa. Wani gure ce hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard, shin kuna da wani ba Allah ba wanda zai azurta ku daga sama ko ƙasa? Akwai shi? Babu. Isa ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Shi yasa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In kana son zuciyarka ta samu nutsuwa, hankalinka ya kwanta, to abu biyu ne a gabanka. Akwai wanda aka yi masa arzikin aikin lahira, akwai wanda aka yi masa arzikin duniya. To ka dinga kallon na sama da kai a harkar lahira, wanda kaga an masa arzikin karatun Qur'ani da ilimi da salatin annabi da istighfari da sunna da tauhidi da bin Allah da nutsuwa da kwanciyar hankali da bautar Allah, to kai fata ka kamo shi. A harkar duniya kuma ka dinga kallon na ƙasa da kai. Idan kana jin baka da mota, babur gare ka, to wani kuma keke gare shi. Idan keke gare ka, wani kana jin wato wani kana jin wato ƙasa da kai yake. In kai kana jin kana da lafiya, wani ba shi da lafiya. To kada ka dinga kallon na sama da kai a harkar duniya. Idan mutum yana kallon na sama da shi a duniya, to baya godewa Allah, domin har abada akwai na sama da kai. Duk abin da Allah ya baka na ilimi ko na kuɗi ko na mulki, sai ka samu wani sama da kai. To in zaka ce lalle sai ka kamo na sama da kai sannan zaka gode wa Allah, yaushe zaka gode masa? Kuma idan mutum yana kallon na ƙasa da shi a harkar lahira, to lalacewa zai dinga yi. Kun san dalili? Kullum sai ya dinga cewa ƙara mu ma muna sallah, wasu ma ba sa sallar. Sai dawo baya sallah, sai ce ƙara mu ma muna kalmar shahada, wasu ma ba sa kalmar shahada. Kaga kullum sai ya dinga baya. A'a, wa ya fi ka ƙoƙari, kai ƙoƙarin kamo shi. Sannan wa aka bashi ƙasa da kai, ka gode wa Allah cewa ni ɗin nan akwai ƙasa da ni. Ni da nake ji ina da babur, wani keke gare shi. Ni da nake ji ina da keke, wani a ƙasa yake tafiya. Ni da nake jin ba ni da komai, to ina da lafiya, wani ba shi da lafiya. Kuma da za a musanya masa a ce ya bayar da duk abin da ya mallaka a bashi lafiya, zai yarda. Na tabbatar akwai mutumin da yake kwance a asibiti, yana da dukiya, yana ta kashe ta don ya samu lafiya. Da za a bashi zaɓi akan dukiyarsa da ya mallaka kaf da lafiyarsa, cewa ya ba da dukiyar gaba ɗaya a bashi lafiya, to zai zaɓi lafiyar akan dukiyar, don ba ta da amfani idan babu lafiya. Kisa aka ce zama da lafiya ya fi me? Ya fi zama ɗan sarki. Ka zama lafiyar kalau ya fi a ce kai ne ɗan sarki kuma baka da lafiya. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wane ne ya isa ya zo muku da arziki in amsaka rizqahu, Idan Allah ya riƙe arzikinsa. Ballaju, Allah ya ce sun yi zurfi fi utuwin, cikin girman kai, wani furin da gudun gaskiya. Suna da girman kai kuma suna gudun gaskiya. Wannan shi ya jawo ba sa mai da al'amari zuwa ga Allah. Da haka malamai suka ce shi arziki da ajali tare suke tafiya, amma ajali yana bayan arziki, sai arziki ya ƙare ajali yake zuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ika Jibrilu yayi mun busa a cikin zuciyata cewa babu wata rai da za ta mutu sai ta gama cinye arzikinta. Da aka ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema. Wanda ya bi hanyar halal da wanda ya bi hanyar haram duk dai ba za su wuce arzikin da Allah ya musu ba. Kuma ka ci haram ai maka tambaya, ka ci halal kuma ka tsira. Don haka mu kyautata nema, mu yi haƙuri har halal ta zo mana, kada mu yi gaggawa mu ci haram ko mu je mu ci haƙƙin wani ko mu zo mu faɗa cikin hatsari. Shi yasa Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah shi yake zuwa da mutane arziki ba tare da lissafi ba. Afaman yamshi mukibban, Allah ce yanzu wanda yake tafiya rubda ciki. Yasa ya ce wa hal yakubban nas fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Abinda ke kifa mutane akan fuskar su su yi rubda ciki. Tun muna yara iyayenmu idan mun yi rubda ciki sai su tashe mu su ce ku tashi, wannan kwanciyar yan wuta ce. Tabbas hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani sahabi ya yi kwanciyar rubda ciki, sai ya zungure shi ya ce wannan kwanciyar yan wuta ce. Don haka baya halatta a dinga barin yaro in dai ba rashin lafiya ba, ba a so ka dinga kwanciyar rubda ciki, saboda yan wuta rubda ciki za su yi, wato saboda wutar ta ƙona fuskarsu da cikinsu, saboda baya ciki ya fi shan wahala ko mutum ya fi kare. Yanzu ka kawo mutum duka ya ga ya kare da bayansa saboda baya son abin da zai taɓa fuskarsa. To shi sa Allah ya ce za a kifa su akan fuska, suna tafiya ana jan su akan fuska. Afa man yamshi mukibban, wanda yake tafiya a kife, ala wajhihi, akan fuskarsa, ahada, shi yafi zama shiryayye ko shine shiryayye, amman yamshi sawiyan, ko wanda yake tafiya daidai da kafarsa kuma daidai, ala siratin, a bisa tafarki mustaqimin madaidaici. Wanda yake kan tafarki madaidaici, wanda muke roƙon Allah kullun sau 17 a suratul Fatiha, a raka'o'i 17 na farilla, a zahar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, asuba 2, muna cewa ihdinas siratal mustaqima. Allah muna roƙonka ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, wala dallina, ba kuma batattu ba. Ashe tafarki a duniya guda uku ne: tafarkin annabawa, da tafarkin Yahudawa, da tafarkin nasara. Ya ake gane bambanci tsakanin tafarkin annabawa da na Yahudu da na nasara? Duk mutumin da ya yi ilimi kuma yake aiki da ilimin da ikhlasi akan sunna, to ya bi tafarkin annabawa. Duk mutumin da ya karatu amma baya aiki da karatun, to ya bi tafarkin Yahudu. Su akwai ilimi, aiki da shi ne babu. Wanda kuma yake bautar Allah amma da jahilci, yana da tsananin bauta amma bautar ba haka aka ce a yi ba, yana ta wahala, to wannan shine nasara. In ka duba za ga suna yawan bauta da ife-ife da koke-koke, amma kuma duk babu hujja da dalilin yin su, don haka kaga ya zama aikin banza. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa mutum biyu sun dame ni, fatara qalbi ko kasara zahari rajulan, mutum biyu sun karya min gadan baya. Sai ce alimun alimun mutahattikun wa jahilun mutanassikun. Ka samu malami wanda Allah ya masa arzikin karatu yana keta dokar Allah, malami ne amma yana aikata sabo, yana keta alfarmar ilimi da karatu. Wannan shi yake sa mutane su ƙi addini. Dalili za su ga a'a, to wannan gashi yayi karatu ya sani amma ya take. To takewarsa sai ta sa mutane su daina sha'awar ma su zama malamai. To da sun ga malaman 'yan duniya ne, malaman ba sa aiki da addinin.
Kuma shi yasa ko a ranar alkiyama idan an sa malami a wuta, to wutarsa ta fita kowace bala'i. Idan aka jefa malami a wuta, za a ciro hanjinsa a mayar da shi sarƙa, sai a kafa turke a tsakiyar jahannama, sai a ɗaure shi a jikin turken, sai dinga zagaya wannan turken da hanjinsa. Hanjin shine sarƙar ɗaurin. Sai ‘yan wuta su taru, ku duba fa, su ma fa ana musu azaba, amma sun ga azaban malam ta fi tasu ban mamaki. Sai su taru gaban malam, su ce gafarta malam, ba ku kuke mana wa'azi mu daina yin kaza mu daina kaza ba, kuma kuke mana wa'azi mu yi kaza mu yi kaza? Sai malamin ya ce tabbas mu ne muke muku wa'azi ku yi kaza ku yi kaza, amma mu ba ma yi. Mu muke muku wa'azi ku bar kaza ku bar kaza, amma ba ma bari. Ashe kaga malami dan yayi wa'azi shi ma bai tsira ba, shi ma sai ya shiga cikin masu jin wa'azin. Abinda ka faɗa ɗin nan na daidai kai ma ka kwatanta, abinda ka ce a bari ɗin nan kai ma a ga ka bari. Amma in ka zama malami kana keta dokar Allah, ka zama malami baka riko da musulunci, to azabar da za a yi maka ta fita jahili. To sannan ce abu na biyu da ke ɗaukan min hankali shine a samu jahili mai ibada, sai kuma kaga jama'a suna girmama shi. Jahili ne amma ya kima rawani kusan yadi 50 him, ya samu wata katuwar tasbaha ya riƙe, irin firgita jahili ɗin nan, ana ice tadda ice, maza ice tadda ice, maza ice tadda ice, saboda bai san me yake cewa ba. In ya zo kan alama sai ce babba baka zuwa, sai dai a zo maka. To bai san zikirin ba, bai san salati ba, bai san istighfar ba, bai san da zai bauta Allah ba, amma yayi wata shiga ta barazana, ya zo ya kime a cikin masallaci, ya nuna cewa shi na Allah ne. Sai ga jama'a ana ta durƙusa ana gaishe shi, nan ko bai san addinin ba, bai san yadda zai bauta Allah ba. To kaga wannan shine ake kira jahilun mutanassik, jahili mai bauta Allah. An ce an taɓa samun irin wannan, bera zai wuce sai ya sa carbin ya buge shi, da beran ya mutu sai ya ɗauka ya rataya a wuya. Da aka tambaye sai ya ce ba an ce da abin da ka kashe ya rataya a wuyanka ba? To da aka tunda abin da ka kashe ya rataya a wuyanka, ya rataya wannan a wuyansa. Kun ga jahilci kenan. Saboda haka tsira shine ka haɗa ilimi da aiki. Mun ce ilimi da aiki da ikhlasi da sunna. Idan Allah ya azurta ka da abu hudun nan, Allah ya azurta mu da shi. Kayi karatu, kayi aiki da karatun, kayi dan Allah, kayi akan shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan sai abin da ya rage tsakaninka da Allah sai ya karɓa da rahamarsa. Shi ma din ba a masa dole, sai ya ga dama ya karɓa. Amma dai kai kayi yadda aka saka, an maka muwafaqar ilimi, ka fita daga jahilai. An maka muwafaqar aiki, ka fita daga abin nan. An maka muwafaqar ikhlasi, ka fita daga riya. An maka muwafaqar sunna, ka fita daga bid'a. To sai ka gode wa Allah da ya azurta ka da waɗannan abubuwa guda huɗu wanda da su ake tsira. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wannan shine tafarki madaidaici. Qul huwal ladzi ansha'akum.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا، سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Allah subhanahu wa ta'ala zai qul huwa, ku ce Allah, ka ce musu Allah huwal ladzi ansha'akum, shine wanda ya kirkiro ku daga babu ta hanyar halittar babanku annabi Adam daga ƙasa. Daga nan kuma walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, Thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Allah ta'ala ya ce wani gurin, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahama thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Kaga Allah ya mu asali ƙasa, aka zo aka maida mu mani, aka maida mu jini, aka maida tsoka, aka yaga tsokar, aka yi kashi, aka yi ɓargo, aka yi jijiya, aka yi nama, aka yi komai. Sannan aka yi wa mutum ƙofofi guda tara: ƙofar ido biyu, ƙofar hanci biyu, ƙofar kunne biyu, ƙofar baki ɗaya, da ƙofar dubura da ƙofar gaba. Kowace ƙofa kuma akwai amfaninta, in ta toshe sai mutum ya ga likita. Kaga ya ce huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji da kuma jin. Ji wato ba kunnan ne ji ba, dan wani yana da kunna amma baya ji. Akwai jin a ciki yake. In Allah ya cire jin sai ka ga kunnan amma baka ji, ko kuma jin yana da iyaka, in yayi nisa sai ka daina ji. To Allah shi ya halicci jin, kuma ya halicci abin da za a ji da shi, kuma ya kaddara a jin. Wal absara, kuma shi ya sanya muku gannai, wato ido. Shi yayi ƙwayar idan, yayi mata wayarin, ya sa mata haske, ya sa mata ganin. Kuma a ganin Allah ya sanya a lokaci guda kana ganin baki, fari, yalo, shuɗi, na nesa, na kusa, dogo, gajere, baki, fari, na wanda ka sani da wanda baka sani ba. A lokaci guda duk kake tantance wannan. Kuma ba a masa sabis ta hanyar zuba wani mai ko bakin mai ko fetur ko kananzir, ko kuma ba a masa caji da batir. Balle ka ce yau ban caja batir ɗina ba na gani sosai, ba caji yau, in ko yau ban zuba mai ba shi yasa ba na gani, ko kuma yau ban je an mun sabis ba. Kaga Allah ta'ala ya sanya wannan yana motsawa, yana gani da kansa. To wannan ni'ima ce ta Allah. Wal af'ida, shi ya sanya muku zuciya wacce kuke la'akari da fahimta da ita, ku riƙe, ku gane, ku auna, ku ajiye. Akwai ƙwaƙwalwa da zuciya suna tafiya da aikin su tare. Qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne ƙwarai kuke godewa Allah, ko ba ma kwa godewa Allah. Wasu sun ce qalilan ma ɗin nan taukidul qilla, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa Allah, ko ƙalilan kaɗan ne ma tashkuruna, ba ma kwa godiyar. An fassara shi da ba a godiyar kwata-kwata, da kuma cewa ana godiyar amma ƴan kaɗan, ko kuma a kaɗan ne ƙwarai masu godewa Allah a cikin mutane. Dama shi ɗan ya ce wala tajidu aktsarahum shakirina. Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne a cikin bayina suke godiya in an musu ni'ima. Qul huwa allazi zara'akum fil ard, Allah shine wanda ya kage ku a ban ƙasa. Zara'a asalinsa shuka ne, yazra'ukum fihi laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Asalin zara'a shuka. To dan adam ma shuka ne, amma shi ba a cikin ƙasa ake shuka shi ba, da balle ka ce na noma ƴaƴana jiya. Shi a cikin cikin uwa ake shuka shi. Idan aka sadu aka yi barbara, Allah ya haɗa ƙwayoyin, kamar da yake fara alam yakunu nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idza sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara falyanzuru al-insanu ila ta'amihi. Mutum ya kalla abincinsa. Mun ke cewa min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib, sulbir rajul wa tara'ibul mar'a. Anan Allah yake hada mutum da waɗannan ruwa guda biyu, shikenan sai a samar da shi. To Allah ya ce shine wanda ya shuka ku fil ardi a ban ƙasa, wa ilaihi tuhsharuna minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra wa ilaihi tusharuna, gare shi ake tayar da ku a tattara ku gaban Allah ya yi muku hisabi. Wa yaquluna, suna cewa mata hazal wa'adu, wannan alƙawarin tashi din yaushe ne, in kuntum sadiqina, in dai ku masu wa'azi da gaske kuke, to ku gaya mana ranar da za a yi tashin alkiyama. Qul, to ka faɗa musu kai mai wa'azi, innamal ilmu indallah, sanin yaushe za a tashi alkiyama yana wurin Allah ta'ala. Mal mas'ulu an hadi a'lama min as-sa'il wa innama ana nadhirun, Ni mai yin wa'azi ne, mai gargaɗi ne, mai jan kunne ne, mai tunasarwa ne, mai wa'azantarwa ne, mubinin, kuma ina bayyana muku abin a fili yadda za ku gane. Isa suke cewa man yuhyil izama wa hiya ramim, wa zai raya wannan kashin bayan ta rududdige? Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Ya san kowace halitta zai dawo da su. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Wani kuma suke cewa a iza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra fasayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna mata huwa qul asa an yakuna qariba. Tashin alkiyama yana nan tafa, me kuke jira? Za a tashe ku. Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah sai ya tashe ku. Qul wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltu wa zalika ala Allahi yasir. Kace na rantse da Allah za a tashe ku kuma za a ba ku labarin duk aikin da kuka yi, kuma wannan mai sauƙi ne a wajen Allah ta'ala. Falamma ra'auhu zulfatan, da suka ga abin daf gashi ya kusa an zo ma, si'at wujuhul lazina kafaru, sai aka bakanta fuskokin waɗanda suka kafirta, suka tashi cikin bacin rai saboda ba su yadda ba kuma ga abu ya faru. Wakila aka ce hazal lazi kuntum bihi tad'un, wannan shine abin da kuke da'awar ba zai yiwu ba, shine tad'una min al-iddi'a, kuna cewa ba zai yiwu ba, tad'una al-abatila wal akaziba, kuna da'awar ƙarya cewa ba zai yiwu ba, to gashi ya yiwu. Ko kuma tad'una, akwai kira'an tad'una wanda kuke da'awar cewa Allah ya kawo abin, ko kuma tad'una kuke min addu'a, kuke addu'ar cewa Allah ta'ala ya gaggauto da abin, to ga abin ya faru, sai ku san inda za ku sa kanku. Na'am.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce qul ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allah, idan Allah ya ɗauki raina, wa mamma iya da wanda suke tare da ni, da ni da mutane duka musulmi muka rasu, ko da annabi da sahabbai duka suka koma ga Allah, faman yujirul kafirina min azabin alim, to su kafirai wa zai tsare su daga azabar Allah? Suna addu'a cewa fatarabbasu bihi hatta hin, ku jira wani bala'i ya afka masa, ko ku jira lokaci zai tafi da shi, raibal manun, ku jira bala'in mutuwa na yau da gobe ya afka masa, ku bari zai wuce kamar yadda sauran manzanni suka wuce. To a kaddara na wuce din, duk mabiyana sun wuce, to kuwa zai tseratar da ku? Ku ba za ku taho ba? Ita lahira matsalar ta kowa sai ya je, da wanda ya tura ka kai gaba shi ma zai biyo baya. Idan wani ya gaggawa ya ce bari in kashe wani saboda ya tare mun guri, to sai ka je ka jira shi, jinin da ya ji maka rauni ba za ma a warkar da shi ba. In ya tayi sai ka ci kwallarsa ku je gaban Allah, ka ce Allah tambaye shi mai nai masa ya kashe ni. So sai a ci gaba da hisabi. Shi yasa aka ce laifi biyu kaka je wa Allah da su, da shirka da kisan kai. Waɗannan laifin guda biyu sai an yi shari'a su a gaban Allah, kuma Allah ba zai yafe maka shirka ba, sannan kisan kai kuma sai an yi kisasi a kai. Shi yasa kaga laifuffukan da aka fara farkon duniya, ana shiga duniya, laifin farko da aka yi a duniya shine kisan kai, da Kabila da Habila, laifin farko. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ce duk sanda wani ya kashe wani, to sai an dora ma dan adam din farko laifi, saboda shi ya fara sunnanta kisa. Ba a san yadda ake kashe mutum ba, sai shi ya kashe dan uwansa saboda hassada.
La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. So da haka shi ya fara kashe dan uwansa, shi ya sunnanta kisa. Da haka annabi ya ce duk wani kisa da aka yi a duniya sai an ba wancan laifi, saboda shi ya fara koyar da kisa. To kun ga ashe kenan idan mutum ya yi addu'a cewa Allah ya halaka wani ko wani itafi, ai ba matsala ba ne, in ma ka tafin shi ma zai taho. Qul ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allah wa man ma'iya, idan Allah ya tafiyar da ni da ni da waɗanda suke tare da ni, aw rahimana, ko Allah ya ji kanmu ya ban mu zuwa wani lokaci, faman yujirul kafirina, su kuma waɗanda suka yi wa Allah butulci, wa zai tseratar da su min azabin, daga azaba alimin mai raɗaɗi, su wa zai tseratar da su? Babu kenan. Qul huwar rahmanu, kace shine Allah ar-rahmanu. Wato wannan sura an maimaita ar-rahmanu so huɗu a cikinta, amma Allahu so biyu ya zo, Rabbu ma so biyu, ar-rahman ya fi yawa, saboda da abubuwa ne na jan hankali mu sa kwaɗayi da rai a cikin rahamar Allah. Shi sa Allah ce qul huwar rahmanu, kace shine Allah mai rahama. Mai rahama sunansa ne, rahama sifarsa ce, sannan rahama ga bayinsa kuma aikinsa ne. Shi yasa ya zo ar-rahmatu sifatun min sifatihi, ar-rahman ismun min asma'ihi, wa yarhamu man yasha'u, atharur rahma kenan. Wannan shine gurbin rahamar, shi ake cewa subutul ism wa subutus sifa wa subutu hukmiha wa muqtadaha lillahi azza wa jalla. Da haka Allah ar-rahmanu ne, mai rahama ne, sannan kuma wa rahamati ya ce wasi'at kulla shay'in, rabbana wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wa tabu sabilak. Da haka ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaqun, kuma ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amanna bihi, mun yi imani, mun gamsu da Allah. Gamsuwa da Allah abu huɗu ne. An tumina bi wujudihi, ka yadda Allah samamme ne. A fillahi shakkun, akwai shakka cikin samuwar Allah? Babu. Na biyu, ka yadda bi rububiyatihi. Rububiyya abu uku ne: alkhalqu wal mulku wat tadbir. Ka yadda Allah shi kadai yayi halitta, ba wanda ya taya shi, ba wanda ya agaza masa, ba wanda suka yi tarayya, ko ba wanda ya ba Allah ba. Sai ka kora abu hudun nan. Allah shi kadai yayi halitta, tunda ka ce shi kadai ne, sai ka kora ba wanda ya taimaka masa, ba wanda ya tarayya da shi, ba kuma wanda ya ba shi ba. Sannan na biyu, Allah shine mai mulki da mallaka. Akwai bambanci tsakanin mulki da mallaka. Zai iya zama kai kake mulkin wannan jihar, amma kuma baka mallaki kayan jihar ba. Shi kuma Allah mai mulki ne, mai mallaka, shi yake mulkin abin, kuma abin da yake mulkin kayansa ne. Amma masu mulki kayansu ne mu? Kuɗin ajihunka na mai garinka ne? Ba nasa ba ne. Gidanka ba nasa ba ne, matarsa ba taka bace, dukiyarka ba tasa bace. Kawai yana mulkin ku ne a matsayin mai ba da umarni da hani da kuma harkar da aka tsora mai mulki a kai, amma bai mallake ku da kayan ku ba. To shi mulkin Allah kayansa ne, kuma shi yake mulkin abin. Shi yasa mulkin sa yafi faɗi, yafi yawa, yafi zarcewa, yafi ɗorewa, yafi tabbata kuma da rashin iyaka. Shine na uku, mu yadda cewa Allah shi kaɗai cancanci abota masa. Na huɗu, mu kaɗaita Allah, mu kira shi da sunayensa da annabi ya kira shi da su, ko shi ya kira kansa da su alƙur'ani. Mu siffanta shi da siffofin da ya siffanta kansa da su, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da su, domin babu wanda ya san Allah kamar Allah, ko babu wanda ya san halittar Allah kamar Allah. Da haka ya fi ka sanin kansa, ya fi ka sanin kanka. Da haka shi ya kamata ka tambaye shi ya yake, ba kai ya kamata ka ce ga yadda yake ba. Sannan kai ya kamata ya ce ya kake, ba kai ya kamata ka ce yaya nake ba. Ya fi ka sanin kanka, ya fi ka sanin kansa, subhanahu wa ta'ala. Shi yasa aka ce duniya mahangai uku ne, kusan gilas huɗu ne duniya. Akwai inda kai kadai ka san kanka sai Allah, ba wanda ya san ya kake daga kai sai Allah, mutane ba sani ba. Wannan shine gilas ɗin farko. Sannan akwai gilas na biyu da kai ka san haka kake, jama'a ma sun san haka kake, za su iya cewa haka kake, kuma kai ma ka san haka kake. To shine gilas na biyu. Gilas na uku, yadda mutane suka ɗauke ka, wataƙila kuma kai ba ka ɗauki kanka ba, ko? Sannan gilas na huɗu, yadda kai ka ɗauki kanka, wataƙila ko ba haka mutane suka ɗauke ka ba. To haka zaman duniya yake. Yanzu akwai wanda ya kai kansa gurin da jama'a ma ba su kai shi ba.
Shi yana ganin babba ne, amma a wajen mutane ɗan ƙarami ne, ɗan mitsili ne ma. Wani kuma yana ganin sa ɗan mitsili, amma a wajen mutane babba ne. Wani kuma yana ganin kansa wani abu ne, amma a wajen Allah ko fufiken sauro bai kai ba. Wani kuma shi ya san haka yake, amma mutane ba su san haka yake ba. Allah ne kaɗai ya san yaya yake. To shi yasa ka bawa Allah mutum kawai, ka ƙyale shi da Allah. Shi yasa a ce amanna bihi wa alaihi tawakkalna, mun yi imani da shi kuma gare shi kaɗai muka dogara. Fasata'lamuna, da sannu za ku san, man huwa fi dalalin mubin, wane ne a cikin bata bayyananne tsakaninmu da ku. Qul ara'aytum, ku ba mu labari, in asbaha ma'ukum gauran, idan ruwanku ya wayi gari ya kafe, ruwan famfo ne ko ruwan teku ne ko ruwan rijiya ne ko ruwan burtsatse ne ya kafe, faman ya atikum bima'in ma'in, waye isa ya zo muku da ruwa mai bubbugowa in ba Allah ba? Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munzilun. Ku bani labarin ruwan da kuke sha. Allah ya ce ku kuke sakko da shi ko ni nake sakko da shi? Allah ne yake me yake sakko da wannan ruwa. Don haka sai a nemi me a wajen Allah, sai a nemi ruwa da arzikin ruwan a wajen Allah subhanahu wata'ala. Abinda muka faɗa daidai a wannan sura, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kure kuma Allah ya yafe mana. Abinda ta faɗa na rahama da jin kai, Allah ya sa muna ciki. Abinda ta faɗa na azaba, Allah ya tsare mu. Wannan karatu da muke yi a wannan masallaci na ƙofar mai unguwar a Jeka da Fari, ana yaɗa shi ta faskoki da dama. Akwai gidan talabijin na Africa TV wanda ke ƙasar Sudan, suna yaɗa wannan tafsiri kullum da ƙarfe 10:30 na dare zuwa 11:30 na dare. Da haka wanda suke da Africa TV za su ga wannan tafsiri. Sannan za ana maimaitawa da ƙarfe 5:30 na safe zuwa ƙarfe 6:30. Ana kuma maimaitawa da ƙarfe 5:30 na yamma zuwa ƙarfe 6:30 na yamma. Da haka kullum ana sa wannan tafsiri sau uku a Africa TV. Sannan ana sa wannan tafsiri a Sunna TV. Kullum ana sa shi daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. Kullum ana sawa Afirka a Sunna TV. Sannan ana sa wannan tafsiri a DITV na Kaduna. Shi kuma da asuba ake sawa, ƙarfe 4 na asuba zuwa ƙarfe 5 na asuba ake sawa DITV da kuma Alheri Radio. Sannan ana sawa a NTA Gombe da ƙarfe 11 zuwa 12 na dare. Kuma ana sawa a GMC TV, shi kuma da ƙarfe 11 zuwa 12 na rana. Sannan ana sa a GMC Radio daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na dare. Sannan ana sawa a gidan Radio Freedom na Kano, wanda ana iya kamawa ta hanyar intanet, daga ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3 na rana. Sannan ana sawa a gidan rediyo na jihar Kano daga ƙarfe 10 da ƙarfe 11 na dare zuwa 12 na dare. To wannan shine gurare da ake sa wannan tafsiri wanda muka shina a zuwa yanzu. Fatanmu shine duk wanda suka ɗauki nauyin yaɗa wannan tafsiri, wa wanda ya ɗauki nauyi a sa a Africa TV wani ɗan uwa ne, ya ce ka faɗi sunansa amma ya masa addu'a. Wanda ya ɗauki nauyi a Sunna TV shine AA Rano. Wanda ya ɗauki nauyi kuma a gidan Freedom Radio ita ce Hajiya Amina na Madisambo. Wanda kuma ya ɗauki nauyi a DITV, wani foundation ne na menene, na ɗan manta sunan foundation. To Allah saka musu da alheri. Tafi da foundation, ina jin Tafi da foundation suke. To da sauran duk wanda suka ɗauki nauyin wannan program a gurare da dama, duk Allah ya saka wa kowa da alkhairi, da kuma ƴan uwa da suke yaɗawa ta hanyar Facebook da internet da kuma WhatsApp da sauransu. Muna musu addu'a su ma kowa Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya ba mu ikon amfana da abin da muke karantawa. Malam, shin ko ya halatta in sayi irin aikin da ake sayarwa na gwamnati, tunda masu sayarwar ba cewa aka yi su sayar ba, ko mafi yawan wanda ake sayarwa ɗin ba su da wannan cancantar, ko mafi yawa ba sa ma zuwa aikin? To ban san wani aiki ba, aiki a ba mutum ofa ya siyan maka da ofa ɗin.
To in kana da ilimin ba matsala, kama a ce dama shi ma dalilin da yasa aka ɗauke shi takaddun irin naka ne, fannin irin naka ne, to kaga da sauƙi. Sheikh Usaimin ya ce in dai har kana da ilimin to ba matsala, amma idan baka da ilimin, shine mai ilimin ya siyar ma, kai kuma ka je kana yin sojan gona, kai baka da ilimin, to duk abin da ake baka na albashi ka ci haram. Amma idan kana da ilimin sama da nasa ko daidai da nasa, kai baka samu aikin ba ne, shi kuma da aka bashi ba zai iya bai ce ka zo ka karɓa ka yi, to wannan malamai sun ce da sauƙi tunda za ka yi aikin daidai, kawai dai ba sunanka ba ne a kai, to wannan da sauƙi. Amma idan baka iya aikin ba ko ba za ka iya aikin ba, to ka ci wuta balbal. Menene?
Gwamnati ne haka sai wani da yake da haƙƙin ba da aikin sai ya sayar wani wanda kuma ba
A tambayar to ta kasu biyu kenan. Shi yana tambaya akan an baka ofa ne, an ɗauke ka aiki, ka siyar da ofar. Kai ka rubuto kenan. To ai an ce a ƙarshe mafi yawa ba sa zuwa aikin. Kaga wannan ya nuna kenan ofa ne, ba yana nufin aikin kwangila aka ba mutum ya siyar ba. Ok, to yana nufin masu ba da aikin su ne za su karɓi kuɗi a hannunka su baka. To idan ka cancanta, su suka sa wannan ka'ida don su cuce ka, ko ka ba su kuɗi ka ɗauki aikin, sai Allah ya saka ma kuɗinka, amma kai baka yi laifi ba. Kamar ka cancanta sai aka ki ɗaukan ka, aka ce sai ka ba da wani abu. Saɓanin baka cancanta ba ka ba da wani abu a ɗauke ka, wannan haram kake ci. Amma in ka cancanta amma sai suka ce sai an ba su wani abu, to ba su, domin haƙƙinka ne dama tun da ka cancanta, sai Allah kuma ya ƙwato ma haƙƙinka ya da maka da shi tun da ba su cancanci abin da suka karɓa ba. Malam, ko ya halatta in
In kaina yana ciwo.
In kaina yana ciwo in shaƙi magani ko in shafa A kan nawan ina azumi?
kan nawa?
To shaƙar magani idan irin na inhaler ɗin nan ne wanda ake na masu asma, wannan Sheikh Usaimin ya ce hanyar iska yake bi ba hanyar abinci ba. In mutum yana wannan ciwon ya shaƙa babu laifi, amma wani abu da zaka shaƙa ba wannan ba, ban san hukuncinsa ba kuma. Mutum ne dan ka shafa abu a kanka ba matsala tunda kanka daban, amma cikin hanci, saboda hanci yana cikin hanyoyi da ruwa yake shigewa, shi yasa ya ce wa balik fil istinsha illa an takuna sa'iman, ka kai matuƙa wajen shaƙar ruwa sai idan azumi kake yi. Malam, mutum ne ya tafi jeji sai ya ɓata, ba a gano shi ba sai da rana can ya kwana ya dawo a galabaice, bai iya ci gaba da azumi ba, ko akwai laifi akan ruwan da ya sha? A yo, ai dama dole ya sha ruwa, wanda zai mutu ai dole ya sha ruwa saboda cecen rai. Ai musulunci ba so yake ka mutu ba, so yake ka rayu. Azumi ma jarabta ka aka yi. In ka duba a wannan azumin ai ba su da yawa, ba su kai rabi ba, ko ya kai rabi? Muna azumin awa 12, ba ya wuce awa 10. In ka ɗauka daga 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, daga 6 nawa kenan? Awa nawa? 13. Awa 13 ne azumi? To akwai wanda suka ce mun suna yin awa 18, suka bugo min daga Jamus suka ce rana tana fitowa awa 5 ne, da raka da sahur da buɗe baki da asham da magariba da isha da awa 5 za ka yi. Rana tana fitowa awa 18, za ka awa 6 ne gaba ɗaya da komai da komai a awa 6 ake yi. Suka ce ya za su yi? Na ce haƙuri za ku yi haka. Da kun ga ashe kenan wannan ya karya azumin babu laifi, sai ya rama guda ɗaya bayan sallah. To Allah ya sa mu dace. To sai masu addu'o'i da waɗanda suka kawo gudunmawa. Wata baiwar Allah ta aiko da atamfa turmi 5, Allah ya saka mata da alheri. Shadda yadi 30 fi sabilillah, a yi mata addu'a Allah ya biya mata bukatunta. 500 daga Bello mai gyaran janareto, a sa asusun marayu a yi masa addu'a. 400 naira 400 daga wani bawan Allah, shi ma ya ce a sa asusun marayu. 200 daga wani ɗan uwa ya ce bara ya roƙi addu'a akan samun admission, ya ce ya kuma samu a Gombe State University, har sun yi jarabawa ya kuma fahimta ya tsallake.
Alƙur'ani guda 5 daga wani bawan Allah ta hannun Malam Adamu mai shago fi sabilillah, a karanta a yi masa addu'a. Kayan sawa kala uku da jallabiya guda ɗaya, takalmi kafa ɗaya daga Alhaji Haruna Abdulrashid FMC, ya ce shi ma a yi masa addu'a. To Allah ya amsa addu'an. Sannan da yawa mutane suna ce min waya cewa a ba su lamba account na Orphanage Foundation, ba a rubuto min ba, amma wasu daga Port Harcourt da wani har da wani mobile ya ce da sauran mutane da ma'aikata cewa a tura musu lamba account na Gombe Orphanage Foundation, za su dinga aiko da gudunmawa. So sai gobe insha Allah za mu karanta wannan lambar account da ake saka taimako daga 1,000 abin da ya sama. Ba ma son ƙasa da 1,000. Daga 1,000 abin da ya sama ka saka fi sabilillah, ka ja bakinka kai shiru, zaka ga ladan a gaba insha Allah. Wani akwai wanda yake tunda aka fara muka ce 1,000 ɗaya ɗin nan bai fashi ba, daga Suleja bai taɓa fashi ba. Tunda muka ce yau shekara 4 ne ko 3 muka ce kowa dinga ba da 1,000, to shi bai fashi ba. Sannan akwai mai zuba 30,000 duk wata, ban san shi ko ya gaji ba, yana na yanzu kaji. Akwai mai zuba 30,000 duk wata, sai ya saka 30,000 a nan kuma bai taɓa fashi ba har yanzu. Amma da yawa wasu masu 1,000 ɗin nan sun sare, sun koma siyan kati da shiga Facebook da kuɗin. To ku dawo ku ci gaba, za mu karanta gobe insha Allahu lamba account ɗin a ci gaba da sakawa. Ko mutane tun da yanzu ana gani ko ina a duniya, in muka faɗi ko ina kake a duniya za ka iya ba da gudunmawa ga waɗannan marayu. Fatanmu shine kan mu gajiya. Waɗannan bayan Allah da muka ɗauki nauyi muka ɗebo su daga gidajensu, muka musu gida, muka saka su a ciki, muka ce da cinsu da shansu da suturarsu da komai yana hannunmu, yana hannun Allah subhanahu wataala. Sannan mu muke kulawa, to mu ci gaba da haƙuri har Allah ya kai mu ga nasara. Wanda ya ce malam ɗan uwanmu ne ya fita tare da abokinsa tsawon lokaci har yanzu babu labari, muke roƙon Allah ya fito da shi, to Allah ya bayyana shi. Akwai sauran 'yan uwa masu roƙon addu'a akan wani ɗan uwa da yake da kayan sayarwa, Allah ya sa ya samu kasuwa, wato kasuwa ta ɗan abin nan, to in ya samu ɗin ya sanar da mu, dan sai mutum ya turo ya ce yana da matsala, kuma in aka yi addu'a matsalar ta ware sai ya shiru. Kamata ya ka sanar da mu cewa addu'an nan da muka yi Allah ya karɓa kayan nan, ba wacce za mu ka ba mu ba, mu dai ji daɗi cewa addu'a da muka yi ɗin nan Allah ya karɓa. Akwai wanda ya ce za mu tafi sikirinin na soja, muna roƙon Allah ya sa mu dace mu koma haye, to Allah ya ba da sa'a. Wanda ya ce malam ina mutuƙar buƙatar aure amma ba ni da abin da nake yi. Ba magana aure, ai baka da sana'a, an baka mata ai rigima ce, baka da sana'a wa zai baka mata? Akramaka Allah. Wannan hadisin ma ai ba ingantacce ba ne, wanda ya ce wa in kana cikin talauci ka yi aure, in talauci ya ƙara cinka ƙaro aure, in talauci ya ƙara cinka sosai ƙara aure, wai kafin ka kai ga huɗu za ka auro mai farar ƙafa da za ta ƙara ma arziki. Wannan ganganci ne. Manistata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Kuma ga wani sahabi annabi ya ce su'ulukul la mala lahu, ya ce ma Fadimatu binti Qais kada ki auri wannan talaka ne ba shi da kuɗi, kar ki auri wannan ko mai duka ne, darrabul lin nisa, yana dukan mata, to kake aure shi. Shi kuma akwai masu buƙatar addu'a domin samun ilimi na addini da na zamani mai amfani, to Allah ya biya buƙata a samu ilimi mai amfani. Akwai maraya marasa lafiya da suke buƙatar addu'a, akwai masu buƙatar addu'a domin samun gidaje nasu na kansu, akwai masu buƙatar Allah ya shirya musu da 'ya'yansu, da dukkan buƙatu na alheri da aka turo nan gurin. Muna tawassali da sunayen Allah da siffofinsa maɗaukaka, Allah ya amsa dukkan buƙatun nan na alheri. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan ya badi'as samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya rahmanu ya rahim ya wahid ya aziz ya jabbar ya mutakabbir. Allah ka amsa dukkan bukatunmu na alheri, ka yaye mana dukkan abin da yake damun mu. Allah muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ka biya mana bukatunmu na alheri, ka tsare mu abin ƙi, ka raba mu da talauci da tsiya da fatara da musifa da bala'i da tashin hankali da rigingimu, ka azurta mu da zaman lafiya da alkhairi da ci gaba da ɗaukakan musulunci da zaman lafiya a aƙidanmu da addininmu da ibadanmu da mu'amalanmu. Allah ka cusa mana imani, ka tabbatar mana da shi a zuciyarmu, ka sa mu rayu da imani, mutu da imani, mu tashi da imani. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل, ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون, ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون, وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك.